Amincin Allah ya tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta zumuncin mu a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV mai albarka, tasha da take kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don ilmantarwa da faɗakantarwa da nasiha ga al'ummar musulmi, tare da fatan kuma kuna jin daɗin kasancewa da mu a cikin wannan tasha mai albarka. Allah ya saka wa kowa da alheri, kuma Allah ya sa abubuwan da muke kawowa Allah ya sa mu fahimce su yacce addini ya buƙata. Amin. A yau insha Allahu wannan tasha tamu mai albarka za ta kawo muku gagarumin tattaunawa da aka yi, tattaunawar munazara tsakanin Sheikh Ahmad Imam da Sheikh Alkanawi Izala. Sheikh Ahmad Imam malami ne, malamin ɗariƙa wanda yake wakiltar ɗariƙa, wanda yake wakiltar ɓangaren ɗariƙa. Sannan shi kuma Alkanawi shi malami ne na Izala wanda yake ɓangaren wakiltar ɓangaren Izala, wanda tattaunawar nan aka yi shi akan maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Menene halaccin yin Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Sheikh Ahmad Imam mai wakiltar ɓangaren ɗariƙa ya tafi akan cewa lallai maulidi, yin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama halak ne, ya halatta a yi, kuma in an yi, in mutum ya yi ma zai samu lada ma. Wanda Alkanawi Izala ya ce shi fa ba haka ba ne ba, maulidi ba halak ba ne ba, haramun ne ma, bai dace a yi ba. Wanda aka yi zube ban ƙwarya ta ilimi, an baje komar ilimi a cikin wannan tattaunawa da ya gabata. Insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu bar ku da malamai a ji yacce wannan tattaunawa ta kasance, wanda Malam Muhammad shi ne ya zama kamar alƙalin tattaunawar nan insha Allahu. Kafin mu sada ku da su, in ka san kai sabon zuwa wannan tasha tamu mai albarka ne, sai kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, ta yacce da zarar an ɗaura sabon bidiyo za a sanar, ƙararrawa za ta kaɗo ma. Sannan da Allah a danna mana like, kuma a yi sharing, a yaɗa wannan tattaunawa da aka yi ta social media da sauran kafafen sadarwa don al'umma su ji su amfana, a tabbatar da gaskiyar lamari. A yi sauraro da kallo lafiya.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Muhammad, sunana Muhammad Sani wanda aka fi sani da Alkanawi.
Na Malam Alkanawi, duniya na sauraron ka. An ji karatu ko dai yanzu aka shigo?
A ina ai da ni aka fara ma. Tun ma ina ma rubutu har na ma gaji da rubutawa.
To shikenan, malam na jin ka insha Allah, lokacin ka ya soma.
Na'am, ina wa malam fatan alkhairi, barka da zuwa malam, sannu da ƙoƙari.
To masha Allah.
Kuma Malam Muhammad na ji daɗi wanda daman na san malam, kuma an samu ci gaba, saboda da malam yana fassara cewa wallahu qad yusibuhum, yana fassara cewa haƙiƙa, to amma yanzu na ji malam ya canja. Kaga an samu ci gaba kenan. Sai dai kuma duk da haka akwai wani waje.
Ya canza shi?
A'a, da malam yanda yake fassarawa cewa haƙiƙa Allah zai ba su lada, to tunda yanzu yana cewa tayyu, kaga an samu ci gaba.
To shikenan. Wato ke ka kana ra'ayi da tayyun nan ne ba hakika ba.
Haka ne ma.
Okay.
Yawwa, sai dai kuma duk da haka malam ya karanto wani waje, shi ma ina da gyara cikin littafin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Iqtida'us Sirat al-Mustaqim, inda yake cewa fa ta'zimul maulid wattikhaduhu mawsiman qad yaf'aluhu ba'd an-nasi wa yakunu lahu fihi ajrun 'azim. To malam na ji ya ce wai wannan qad yaf'aluhu ba'd an-nasi nan din ma qad sai ya fassara shi a haƙiƙa, wanda kuma ba haka ba ne gaskiya, siyaƙin ya nuna haka. Abinda Ibn Taymiyyah yake cewa qad yaf'aluhu ba'd an-nasi, tayyu wasu shashi na mutane su aikata, wa yakunu lahu fihi ajrun azimun, kuma ya kasance yana da lada mai girma a cikinsa.
Saboda a can gaba malam, gurin da malam ya karanto da ya ce li husni qasdihi wa ta'zimihi li rasulillah, sai ce kama qaddamtu. Sai ya ƙara fito da magana da ya ce annahu yastahsinu min ba'dhin nasi ma yastaqbihu min al-mu'min al-musaddad. Kaga shine cewa qad yaf'aluhu ba'dun nasi din kenan. Sai Ibnu Taymiyya yake cewa yakan kyautatu daga shashin waɗansu mutane abin da yake zamantowa mummuna daga mumini musaddad. Kaga kenan waɗanda suke aikatawa su samu lada ba muminai ba ne waɗanda suka kasance cikakku. Shi yasa to gyaran da nake ɗan so in wa malam shine qad yaf'aluhu ba'dun nas din dai, qad din dai lishakki din ne a nan ma. Ba wai Ibnu Taymiyya yana cewa haƙiƙa wai ana aikatawa ba ne dan ya sani, a'a, saboda wannan qad din ta yi aiki a gaba, wa yakunu wawul atafi ne. Kaga wa yakunu ai qad yakunu ne. Shi yasa kuma a can gaba yayi bayanin abin da yake nufi cewa kama qaddamtu, sai ce annahu yasta'sinu min ba'din nasi, wato yana kyautatuwa daga shashin waɗansu mutane. A wajen Ibnu Taymiyya mumini cikakke ma baya yin ma maulidi. A wajen Ibnu Taymiyya mumini cikakke, shi yasa waɗansu shashi ne, wanda kuma yayi bayanin waɗannan shashin na mutane a can gaba cikin littafin Iqtida'us Siratal Mustaqim, kamar inda malam ya karanto cewa wa kazalika ma yuhdisuhu ba'dun nasi imma muda'atan lin nasara fi milad Isa. To malam in kai yo gaba yayi bayanin irin waɗanda suke yin maulidin ma yake tsammanin su ma za su samu lada. Dan da ya zo haka can gaba in ka buɗo shafi na gaba, ni nawa juz'i na 2 shafi na 20 a 124, Sheikhul Islam bin Taymiyya sai yake cewa wa aktharu ha'ula'i alladhina tajiduhum hurrasan ala amsali hadhihi albid'i. Yace mafiya yawan wa'annan wa'anda zaka same su masu kwaɗayi akan irin wa'annan bid'o'in, sai ya ce ma'amalahum min husnil qasdi, tare da abin da suke da shi na kyakkyawan niyya, wal ijtihad da kuma ƙoƙari, sai ce allazaini yurja lahum bihimal masuba, wato wanda ake musu tsammanin samun lada da wannan abu. Sai ya ce tajiduhum, zaka same su fatirina fi amrin rasul, suna masu sakaci a lamarin manzon Allah, amma umiru bin nishati fihi, gabarin abin ko dangane da abin da aka yi umarni da nishaɗi, irin masu yin maulidin kenan. Yace wa inna ma hum bi manzilati man yuhallil mushafa wala yaqra'u fihi. Yace kwatankwacin irin waɗanda ake tsammanin ma za su samu lada, kamar irin wanda suke wa Qur'ani ado ne amma ba sa
To assalamu alaikum.
Assalamu alaikum
Assalamu alaikum.
karanta shi.
Malam Alkanawi. Malam Alkanawi.
Yawa, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To na'am.
Da Allah, abinda nake so in dan faɗa a nan,
Na'am.
in bar shi ya sauka ne ga ka'idan ku, ko kuma in ina da faɗan abun da zan faɗa in faɗa kafin ya wuce.
Yawwa, in kana da wani abu ka za ka yi ka nemi shiga kamar yadda ka yi sallama ka ce kana da gyara ko wani abu.
Yawa, to assalamu alaikum. To kafin ka wuce gaba Alkanawi, kamar yadda ka yi ƙoƙari ka ɗauki gyara cewa gyara ne kake yi.
Na'am.
So in na fahimta wannan gyaran da kai ƙashin kanka ne kai wannan gyaran, ko akwai malaman da ka dogara da su suka yi irin wannan gyaran da kai?
Akramakallahu, ina da malaman ta ɓangaren mu wanda suka yi wannan gyaran.
Yawa, suka yi.
Sannan kuma abin da ake duba abin da aka yi duba zan zo nan.
To kamar waye mutum ɗaya ina zuwa, kamar waye guda ɗaya ina zuwa, kamar fassara cewa fata azimul maulid, saurare da Allah Alkanawi.
Ai akramakallahu.
A yanzu ni na shigo ina so mu yi maganar ta fahimta ce.
Kamar wane malami ne ya yi wannan bayanin da kai tunda waɗannan kalmomi na Ibn Taymiyyah wanda ya faɗe su na zahiri ne, ya za ka kauce daga zahiri ka je zuwa ga ihtimali? Ai tunda zahiri ga zahiri kalmomin da ya faɗa, ba za ka tsallake zuwa ga zahirinsu kana ɗauko waɗansu tawili wanda ba shi ba. Maganar siyaƙi da kake bijirowa, za ka iya gaya mun wane malami ne ya yi irin wannan bayanin da ka yi a wajen? Abun da ya sa na gaya maka haka, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri da Allah, ka yi haƙuri. Za ka iya kawo mun wane malami ne ya yi wannan bayanin da ka yi?
To, na'am, ina sosai kuwa. Amma kafin mu zo nan, ina so in sa mu akan ƙa'ida.
To, wane malami ne? Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri.
Ai mi ƙa'ida ta karatu.
Eh, yanzu ka ɗauko fata azimul maulidi, ina zuwa.
Wannan ba wai ƙa'ida ba ne.
Da Allah fassara mun kafin ina zuwa, ka yi haƙuri.
Da ka saurare.
Tunda fili na ne, ka yi haƙuri mu yi maganar nan a fahimta. Ka ɗauko fata azimul maulidi wa yawa fata azimul maulidi wattikhadhuhu mawsiman qad yaf'aluhu ba'dun nas.
Na'am, ina ji. Na'am.
Da Allah kafin in zo kan fassaran da kai da kuma wannan kalma da ka ɗauke ta ɗin.
Na'am.
Fata azimul maulidin, me fassaranta a wajenka? Fata azimul maulidi.
Ai malam, yadda ka fassara shi, no need, saboda kan mu tsaya a nan.
In ka yi haƙuri. A'a, a'a, ka yi haƙuri. Me fata azimul maulidin?
Ah, Malam Alkanawi ya tambaye ka, ya yi maka tambaya, guntun tambaya ne, ƙaramin tambaya ne da ya kamata ka bashi bayani.
Dan Allah ka yi haƙuri na. Me fata azimul maulidi? Eh,
Ni yana bukatan.
Malam Muhammad, Eh, abin da yake faruwa, kana ji, idan mutum ka zo ka yi karatu ka fassara, sai ka ji mutum bai yi tsokaci a wannan guri ba, to yana nunawa ya yarda da shi, saboda kada mu tsaya a nan, ni ga inda nake so ai mu ji.
Na'am. Na'am.
A'a, ni ai ban san matsayinka akan fassaran ba.
Kaga tunda ya ce komai ba.
Ba, to ai ka tsallaka zuwa ga wata nukɗa.
Shi ma yanzu Malam Alkanawi ba yake neman ba, yana son ka fassara mai abin da ya karanta.
Ka tsallaka yawa ka fassara mun fata azimul maulidi din.
Ai ya fassara, na yarda da fassarar da yayi, ba na so
A'a, Malam Alkanawi,
A'a,
dai mu tsaya.
wanga ne yana ya ce ba bari batun fassaran shi, shi ya buƙata kamar fassara mai abin da ya karanta kawai.
a'a. Eh, yawa, yawa fata azimul maulidin.
Wataƙila zai mai da shi point ne.
Menene yake
To shikenan. A to sai dai na fassara jumlar duk gaba ɗaya.
A'a, ni yanzu ita na tambaye ka, sai mu je gaban ai.
A'a, zan fassara ma duk karatun ai gaba ɗaya ne.
Duba, ka ji, ka yi haƙuri. Ai gaba gaba za mu ɗauka.
Abin da Ibn Taymiyyah
Sorry, kana ji na?
Malam Alkanawi.
Azimul Maulid.
A Malam Alkanawi.
Kana ji na? Kar mu yi, kar mu dan
Malam Alkanawi.
Ba na ina
Allah, wato Alkanawi, ka yi haƙuri,
Ka gani? A
sai dai kana
ka yi haƙuri.
Alkanawi. Malam
Kana ji?
ina da wani ɗaya, a'a, ina da wata alfarma ɗaya, tsaya, ba matsala, ba matsala.
Alkanawi. Shi ya nemi wani wuri ne. Ka fassara mai wurin ka kare. To muna ji.
Na yadda, amma in dai zai faɗi na faɗi, to a cikin time ɗina dole za a lura da abin.
Yawwa.
Dan ka gani ina cin lokaci na ni kaɗai. In dai zai yi magana zan yi, to za a ƙara min time.
Saurare ni.
Eh, Malam Alkanawi,
Eh, ba
An yadda.
kai dai ka fassara masa wurin guntun da in
damuwa, ba damuwa.
To shikenan.
kana da buƙatar magana ni kan
Girmama.
Yawa.
gun kan fassara daban.
Ka san ka san Alkanawi? Ka san Alkanawi?
Na'am.
Wallahi wannan abun da muke yi, insha Allah abun da nake kyautata zato don Allah za mu yi.
Na'am.
Ka ji magana na?
Insha Allah.
Yawwa, to ina so mu bi shi gaba gaba waɗannan zantuka na Ibn Taymiyyah, mu bi su gaba gaba.
In Allah ya insha Allah.
Da ya ce fata azu ina zuwa, to ina zuwa, to ina zuwa.
To ai na ce da wai na fassara ɗaya.
Ai to ai gyara kace ka zo za ka yi ko? Yawwa, so saboda haka me ya fata azimul maulidi, fassara wajen.
Na'am. Girmama lokacin da aka haifi manzon Allah.
Na'am.
Girmama lokacin da aka haifi manzon Allah ko kuma girmama taron maulidi, ai duk kayi bayani.
Girmama Yau ya to a'a, yanzu ka ce girmama lokaci kuma ka dawo ka ce taro, ai akwai biyu wa wajen alƙawari, ka gyara da ya zama ɗaya.
Eh, abin da yake faruwa, kana ji, idan muka ɗauke shi a girmama lokaci, to za mu warware kanmu a gaba.
Ehe. Yawa, to shi yasa ai kai kace lokacin, ai kai ka faɗa.
Shi yasa
Ina zuwa.
Kana ji?
Eh, kai ka faɗa.
Tsaya ka Abin da yasa in muka ɗauke shi a haka, eh, tsaya mana ka ji. Abin da yasa in muka ce girmama shi, to kaga in girmama lokacin ne akwai azumi. Azumi kuma Ibn Taymiyyah ba zai zo gaba ya ce waɗansu za su iya yi su samu lada, kuma ya ce mumini cikakke.
Yanzu fa yanzu fa a nan Kana ji, ba fatar nake so ka tafi ba, a nan ɗin dai nake tambayan ka, fata azimul maulidi a nan me wani maulidin yake magana?
To a yana nufin taron maulidi. Taron a yake nufi.
So kaga to alhamdulillah, to girmama taron maulidi, to je ka sai ce fa ta'zimul maulidi, sai ce wattihaduhu mausiman.
Na'am.
Menene wattihaduhu mausiman?
Sai ya ce da riƙarsa a matsayin wani waje wanda za a ringa yin biki.
Yawwa.
Ko wani lokaci wanda za a ringa taro.
Sai ya ce ina zuwa. Yawwa, to ka lura da Allah a nan ya ce girmama taron maulidin kenan da kuma riƙonsa a matsayin biki, ko da riƙonsa a matsayin biki.
Na'am. Na'am.
Kalmomi da guda biyu ya faɗa. Sai ya ce qad yaf'aluhu ba'dun nasi.
Na'am.
Me fassara?
Na'am. Tayyu waɗansu shashi na mutane su aikata.
To yawwa, wannan fassaran da ka yi ta tayu ɗin, saboda abun da ya zo a baya in siyaƙi kake magana ai ya zo ya tabbatar da cewa girmama maulidin, ka lura, da kuma riƙonsa a matsayin biki, haka siyaƙin ya koro ai, ko ba haka ba ne?
Na'am.
Sai ya ce kad yaf'aluhu ba, ina zuwa, sai ya ce kad yaf'aluhu ba'dun nasi.
Amma akan Allah.
Is mean that a nan Ibn Taymiyyah bai san akwai masu yin wannan maulidin ba kenan?
Na'am.
Yake kuma ƙoƙari ya bashi hukunci?
Ba kan wannan yake yin magana a wajen qad.
Ina zuwa. A'a, tsaya, ai akan kaɗin nan sai ka yi warware ta tsakani da Allah kowa ya fahimta, tunda ka ce gyara kake mun a wajen. Shin Ibn Taymiyyah bai san ana maulidi ba kuma yake hukunci akan maulidin kenan?
Cewa qad yaf'aluhu ba'dun nasi yana hukunci ne akan wa'insu mutane. Ba wai yana tabbatarwa da hakika ana aikata.
Waɗanda suke yin mai, ina zuwa, waɗanda suke, to waɗanda suke yin mai.
Wa'anda suke yin maulidin wa'ansu a kansu yake magana qad yaf'aluhu ba'dun.
To, yawa, to kenan ya san akwai masu yi kenan?
Ya sani mana sosai kuwa.
Yawa, to ina ta zama shakka a nan?
Yawwa, to kana ji da ya ce qad yaf'aluhu ba'dun nasi.
Eh. Mhm.
Yanzu nan fa ta'zimul maulid wa ittikhaduhu mawsiman. Kaga ya gama nan, sai zai yi bayani akan wa'ansu mutane, sai ya ce qad yaf'aluhu ba'dun nasi.
Mhm. Eh, me hudin damirin na menene?
Wa'ansu shashi ne su aika.
Ina zuwa, ina zuwa. Tsaya, yaf'aluhu din damirin ina yana komawa zuwa ga me? Ka ce ya shiga wani magana daban, ya gama da wannan.
Yana komawa zuwa ga ittikhaduhu mawsiman.
To, kuma ka ce, amma kuma ka ce a'a wannan magana daban.
Sai shine
To kenan maganan tana tare kenan.
A'a, ai siyaki na gaba ya nuna abin da yake nufi. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahma. Ba mu sani ba malam kamar zai
Wana dai okay.
Bari mu duba mu dawo da shi insha Allah.
Eh, amma Malam Muhammad fa a kula da time ɗina dan yana da abubuwa da yawa.
Eh, ta mun kana muna duba insha Allah. Malam Ahmed, kana jin mu?
Eh, to ina jin ku insha Allah.
To Malam Alkanawi na kan. Don Allah ku bari mu fahimci abin nan kan sauƙi. Domin dangane da al'umma na gira muna da yawa insha Allah.
Eh, shi yake magana. Eh, shi yake magana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Sai
Eh,
Wa alaikum assalam.
sa ka bar Malam Alkanawi ya shimfida maganarsa wannan mudakala domin dangane da lokacin mu insha Allah.
yawa.
Malam Alkanawi, muna jin ka.
To, assalamu alaikum.
A'a, da ai shi yake yin magana.
Yawa, eh, ɗazun ne nake magana.
To shi kenan malam. Na Malam Sayyid, muna jin ka.
Eh, yawa, dama ni nake magana, eh.
Eh, uwa yana tambaya.
Yawa, maganar da nake faɗa, Alkanawi, muna magana akan kad yaf'aluhu saboda mu jona ta da maganar da take bayanta, kamar yadda kake faɗa cewa kamar ya gama da wannan maganar ya shiga wata maganar.
Na'am. Na'am.
Ina so in gwada maka ba haka ba ne. Wannan maganar tana tare da ta bayanta ne. Kad yaf'aluhu ba'dun nasi. Yaf'aluhu din sai nace maka damirin tana komawa zuwa ga ne.
Na'am.
Amma ba na jin sa, ko ya katse?
Na'am, ya yi shiru ne. Muna malam, muna jin ka.
Abin da nake faɗa. Okay, ba a ji yanzu?
Muna jin ka, muna jin ka.
Yawwa, eh, bari in dan. Yanzu fa ana ji?
Na'am malam, muna jin ka, muna jin ka.
Yawwa, maganar da nake faɗa, kamar yadda Alkanawi yake cewa wannan maganar ta ƙare a wajen, kenan wata magana daban Ibn Taymiyyah ya shiga. Ina so ya fahimci cewa ba haka ne maganar take ba. Wannan maganar tana tare da ta bayanta. Wato qad yaf'aluhu ba'dun nasi, shi wannan maulidin shi ake magana shashin wa'insu mutane suna yi. To kaga wannan maganar tana tare da ta bayanta kenan, ba kamar yadda kai Alkanawi kai magana ba. Ban san ko ka fahimci me nake magana ba a yanzu.
Eh, gaskiya ne, amma malam baka fahimci abin da nake faɗe ba.
Eh, ai saboda mu tabbatar da kaɗin, kana ji na, kaɗan saurare ni da Allah, saboda mu tabbatar da wannan kaɗin ba ta shakkan ba ne kamar yadda kake faɗa a wajen.
Eh, abin da yake faruwa, kana ji?
Eh, na'am.
Kamar yadda siyaƙin ya nuna, ya faɗi abin da aikata abin. Wannan qad yaf'aluhu ba'dun nasi yana magana ne akan hukunci. Ba wai akan cewa wai haƙiƙa ana aika, saboda ai da ya ce fa ta'zimul maulid wa ittikhaduhu mausiman, wannan kadai da ya faɗi ya nuna cewa ya san ana yi. To qad yaf'aluhu ba'dun nasi. To bayani yake akan wa'ansu shashi sukan iya aikatawa.
Shi ne ɗin suke aikatawa. Ai dama maganar, kaga bambancin maganar mu a wajen, kai kana ƙoƙari dama kai katsin wannan jumla ne. Ni kuma ina so kai ittisalin wannan jumla da wanda take gabanta da ta bayanta ka haɗa su.
Wannan ai har gaba ma, kana ji, har gaba ma duk zance ɗaya ai yake har gaba.
Yawwa, to alhamdulillah, to ka gyara, to ka gyara, to ka gyara magana ta gaskiya.
Ni abin da ni nace kenan, sai dai ko san
ba haka ba ne. A'a, in ka koma baya, Allah, in ka koma baya zaka saurara, zaka ji me ka faɗa a baya. Ka yi haƙuri. Yawwa, ka gyara yanzu.
Ka san yanda mutum zai abbara ne. Amma abin da nake
ina zuwa, kana ji na? Kana ji Alkanawi? To Yawa, to yanzu kada yaf'aluhu ba'dun nasi.
na'am, ina jin ka. Eh.
Me fassaran kace?
Shine tayyu wani shashi na mutane ya aikata, wa yakunu lahu fi ajrun azimun.
To kaga tayu din da ka faɗa, kaga tayu din da ka faɗa, tayu din kenan Ibn Taymiyyah yana ba da hukunci akan tayu akwai mai yi ya zama kaza kenan a wannan babin kake.
Yawwa, tayu akwai wanda zai yi ya samu lada, tayu ma akwai wanda zai yi ya samu ma zunubi.
Eh, ka fahimci magana na? To amma na kuma yawa, to kaga a nan Ibn Taymiyyah ya tabbatar da cewa akwai masu yi kenan.
ni ma abin da nake
Akwai masu yi, shi yasa yake fitar da wannan hukunci. Inda babu waɗanda
ni ma ban ce ya ce ai ba masu yi ba.
Yawa, to shi yasa nake so
kana ji?
To
Amma Malam Ahmed, da kayan hankuri, Malam Alkanawi ya sauka, she kana rubuta kuskure ko wurin da ya kamata ka yi mudakala, domin lokacin shi ya kusa kuma tattauna.
To babu damuwa. To yanzu kana ji na, abin da yake faruwa, ina zuwa.
Inda nake so yayi mun
Kana da minti nawa?
A ke da ƙyale minti shi, bari batun minti shi, bari muna mintin nan, mu mun doki lamarin mintin nan.
Inda nake Malam Muhammad, inda nake so yayi mun bayani.
Ka yi hankuri.
A gaba ya ce kama qaddamtu annahu yasta'sinu min ba'dhin nasi ma yastaqbihu min al-mu'min al-musaddad. Nan zai fassara mun. In ya fassara nan shine zai fitar da karatun baya.
Ina zuwa. Kana ji na? Alkanawi? Kana ji na?
In ka fassara nan aka ji shine zai fitar da karatun bayan.
Abun da fa nake so ka fahimta, Waɗannan zantuka da duk kake kawo su, ba ma wannan maganar ba, har ta baya kafin ka zo kan waɗannan maganganu baki ɗaya. Ibn Taymiyyah fa yana da matsayinsa akan maulidi na cewa shi baya yi. Kuma yana da matsayinsa akan cewa maulidi bid'a ne.
Yawwa, to kenan ba yanda za a ce ya saki lada gaba ɗaya ga duk wanda ya yi.
Tuni ai mun wuce wajen. Amma ka fahimta, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Kana ji na ko? Ba fa ana tabbatar maka cewa Ibn Taymiyyah yana maulidi ba ne.
Na'am, ina jin ka.
Ba tabbatar maka ake cewa Ibn Taymiyyah yana maulidi ba, ba wannan ake tabbatar maka ba. Ba kuma ana tabbatar maka cewa Ibn Taymiyyah maulidi ba bid'a ba ne a wajensa. Ba wannan ake tabbatar maka ba. Ana tabbatar maka insafi da Ibn Taymiyyah yayi akan ɓangaren masu yin maulidi.
Okay. Eh.
Ina so ka fahimci wannan.
Amma ba duk gaba ɗaya ba ko? Ba wai duk gaba ɗaya ba.
Alkanawi, ka sa abin da nake so da kai? Kana ji na? Kana ji na, Alkanawi?
Ina ganin akramaka Allahu.
Abin da nake so. Dama da ya ce ba'adun nasin, ai ya fassara maka har wannan da kake magana a kai.
Akramaka Allahu.
Da ya ce yaf'aluhu ba'adun nasi, dama ba dukkan mutane ne suka yarda da maganar maulidi ba.
Akramaka Allahu.
Wannan kan sanannen abu ne da Allah Alkanawi.
To amma malam, eh, amma akramaka Allahu.
Kai dai abin da nake so ka fahimta shine Eh.
Da ina jin malam, tun da gashi yayi bayanin irin mutanen da yake nufi. In ka duba a gaba inda ka karanto, ya ce wa aktharu haula'i alladhina tajiduhum hurrasan ala amsali hadhihi albida'i, akan suwa yake yin magana?
Shi ne nake faɗa maka. Shi fa Ibn Taymiyyah ba yana tafiya da Allah, kana ji, kar mu tsawaita, Alkanawi, bana so mu tsawaita mujadala da kai.
Irin waɗanda za a ba wa ladan.
Abinda nake so kawai magana ce Ibn Taymiyyah a wajensa maulidi bid'a ne, masu yi masu yi aikin bid'a suke yi.
Akramaka Allah, ina ganin da mu ban nan da mu ban nan ɓangaren can gaba ɗaya.
Amma na yawa abinda nake so, to kawai abinda kai nake so ka fahimta a nan, insafin da Ibn Taymiyyah yayi akan aga wa insafin da Ibn Taymiyyah yayi akan masu maulidi kawai shi nake maka magana.
Eh.
Ba yana karantar da cewa Ibn Taymiyyah yana maulidi ko ya yarda da maulidi ba, ko kuma a'a wani abu nake wanda ko kuma ba bid'a ba, ba wannan muke magana ba.
A'a.
Ai shi yasa a baya ma ya ce wa kadhalika ma yuhdithuhu ba'dun nasi imma mudahatan lin nasara wa imma mahabbatan lin nabi sallallahu alaihi wasallam.
Amma malam, amma malam,
Ka gani, sai yake cewa sai ya ce wallahu qad yusibuhum ala hadhihi al mahabba.
amma akramaka Allah,
Saurare ne dan sauka mana, hadisi nake karanta ko wannan maganar Ibn Taymiyyah nake ina so in sauka, da Allah kai haƙuri. Wallahu qad yusibuhum ala hadhihi al mahabbati wal ijtihad, sai ya ce la alal bid'a bid'i, ba akan bid'an ba. Kaga izmin da a wajen Ibn Taymiyyah maulidi bid'a ne a wajensa, ko ba haka ba ne? Ai magana ce ta tsakani da Allah, mun ce wannan magana ce mu yi ta tsakani da Allah, kuma kace eh. So saboda haka ba ina cewa Ibn Taymiyyah a wajensa maulidi ba bid'a ba ne, ko kuma ba ina ce maka Ibn Taymiyyah a wurinsa maulidi kaza ba ne. A'a, ni abin da nake maka magana insafi da Ibn Taymiyyah yayi akan masu maulidi. Idan da ana samun irin wannan insafin, da akwai kyakkyawan zato da ƴan uwa za su riƙa tafiya a kai. Shine magana na.
To amma akramaka Allah, abin da nake so in fahimta, shin kana i'tiqadin Ibn Taymiyyah ya jawwaza yin maulidi ne ko kuwa?
Eh. A nan abun da nake itikadi, Ibn Taymiyyah wato yana sanya matuƙar insafi ga waɗanda suke maulidi, kuma ya nuna cewa masu maulidi in sun yi da kyakkyawan niyya na girmama annabi.
Eh. Malam,
Ina zuwa, saurare ni.
wa'yansu yake cewa.
A to ƙwarai da gaske, ai dama a maulidin ba ko cin kowa yake maulidi, yana magana akan waɗanda suke maulidin. Ai maganar da yake cewa ba'adu din ma yana magana akan waɗanda ba sa maulidi.
A wa'yansu malam, wa'yansu kuma jahilai. Wa'yansu kuma jahilai.
Ina zuwa, ina zuwa, saurare ni mana, saurare ni mana.
Wa'yansu yake magana kuma jahilai.
Ina zuwa, to saurare ni. In a wannan maganar kake tafiya, kana nufin cewa Ibn Taymiyyah yana tabbatar da cewa jahilai idan suka yi maulidi da kyakkyawan niyya kenan za su samu lada akan niyyar da suka yi, tun da su jahilai ne, akan su Ibn Taymiyyah yake magana kenan a yanzu.
Na'am.
Ka fahimci maganar da nake faɗa?
Sosai kuwa, ai ga shi nace ma.
To in haka ne har a yanzu dai Ibn Taymiyyah, to ina zuwa, to kenan har a yanzu Ibn Taymiyyah ya tabbatar da kenan maulidi.
Sosai kuwa.
Amma ma wa'anne Majahilai.
A'a.
Kenan maulidi a
Izan na jama'a, assalamu alaikum.
A'a.
Idan na fahimce Malam
To
Baya.
Alkanawi, domin jama'a su fahimta da kyau. Malam Alkanawi, misali, idan ana maulidi, she ni ina tsammani samun lada ne kuma bauta ne kuma so annabi ne, she ban sani ba.
To
Yawwa, haka aka ɗora ka akai. Haka aka ɗora ka akai.
She ni na je Yawwa, she aka gwada min samun son Allah ne, son annabi ne, aikin lada ne.
Yawwa, tayyu shi ma ka samu lada.
She na je na yi
Yawwa, tayyu ka samu ladan kai kenan.
Yawwa, she na je na yi ba da sani ba. To ni nan ta yi okay, wataƙila samu lada.
Yawwa. Wannan shine duk karatun. Yawwa, wannan shine duk karatun.
Amma ba wanda yake da ba wanda ke da karatu an gaya masa
Dan kana ji yawwa ya sani kuma yana da ilimi
To ina zuwa.
bai yi ba ko.
To assalamu alaikum. To ina zuwa. Assalamu alaikum.
Yanzu na fahimci Malam yanzu na fahimci Malam
Nake so in fitar a
Yawa.
Alkanawi.
Eh, to assalamu alaikum.
Na'am.
Wa alaikum salam.
Ah, da farko dai a cikin wannan bayani da ka yi, kenan maulidi yana da kyau a wajen jahilai, yana iya yiwuwa su samu lada.
A
A ba haka bane malam.
A'a, To me ya fahimtar ana?
Duba fa
Maulidi ba shi da kyau.
Ga yanda muka ga yanda ga yanda Malam Alkanawi ya ce
Eh, tunda ai ya ce yanda Malam Muhammad ya bayani.
Shi ne na faɗa ai yanzu.
Jahili ne kamar iri na shaka dogara shi kamar son annabi kenan,
Yawwa.
samun lada kenan. Jahili iri na ka ce mini so annabi samun lada ne, zaka samu kusa da annabi ko kusa da Allah.
Shi ne na faɗa. Shi ne na faɗa.
Sai na je na aikata, ni da na aikata a jahilcin nan, ni da na ni na
To ta ka samu lada.
Shi ne na faɗa.
aikata ni da na aikata shi
Tayyu ka samu lada.
To assalamu alaikum.
ba da ilimi ba, ba da komai ba, da kuma jahilcin nan, ni wataƙila Allah ya bani lada domin ina kaunan annabi na je na yi wataƙila.
Yawwa, saboda niyyarka, niyyarka, yawwa, niyyar nan taka shine kawai.
Okay, saboda niyya.
Malam Muhammad tsaya a nan.
Assalamu alaikum. To assalamu alaikum.
Ina da Ina da tambaya a nan sai mu je gaba dan malam ya faɗi
Kafin ka tafi,
Lokaci.
abubuwa da yawa.
Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri.
Yawa, da ya tsaya a nan.
To malam malam ka rubuta ka rubuta nan ba in ya kare she ka yi bayani don lokaci
Ai a nan ɗin ba mu ƙare ba mu ba mu samu matsaya ba.
Yawwa.
shi ya kai. Lokacin malam ya kai.
Yawa, to assalamu alaikum.
Malam Muhammad, ina da abubuwa da yawa shi
Kana ji na?
Na'am, Malam Ahmad.
yasa ai nace
Kana ji? Eh, kana ji na?
Na'am.
Yawa, abinda nake faɗa a nan. Da farko dai Alkanawi a fahimtarsa Ibn Taymiyyah yana magana akan jahilai a tasa fahimtar. Ko? Yawa, Ibn Taymiyyah ya a to a ina ya kawo maganan jahilai a cikin wannan wajen?
A haka ne ma.
Malam, rubuta wurin Malam Alkanawi ya sauka ka yi bayani da kyau.
Yawwa.
Bari ya je na gaba don
Yawa.
Yanda
lokacin shi ya kai za mu sauke shi.
Eh, kana ina zuwa.
Yawa, tambaya ɗaya Malam Muhammad.
To
Tambaya ɗaya da zan masa anan shine idan suka zo ba sa ƙarasawa. Malam da Allah ƙarasa ka fassara wa masu sauraro har ƙarshe.
To ina zuwa.
Inda Ibn Taymiyyah yake cewa a'a, tsaya malam na ƙarasa.
To ina zuwa. Assalamu alaikum.
Dan inda a ce wa malam kuna ƙarasawa da abin ya fito.
Ka ƙarasa duk abin da kake so.
Ina so ka tsaya nan malam.
To kamar faɗa mana, faɗi abin da kake so ka faɗa.
Wata zalika malam faɗin Ibn Taymiyyah wa kazalika ma yuhdisuhu ba'dun nasi imma muda'atan lin nasara. Da Allah malam tambaya ce. Ka ƙarasa wa mutane har shafin gaba, ka karanto ka fassara, ba ma sai ka yi bayani ba. Har inda yake cewa wa aktsaru haula, har izuwa inda yake cewa ma sa'a amal ummatin qattun illa zakharafu masajidahu.
To ina zuwa, assalamu to ina zuwa. Ilzami kake mun ne?
Da Allah ina so hannan ka ja ka fassara, ba ma sai ka yi bayani ba.
Ina zuwa. Ina zuwa. Wato Alkanawi wato da farko
Malam Muhammad, wai ajiye mun wannan tambaya ne.
A malam wai yana zuwa, bari ya
kana ji.
Karanta ya fassara.
malam Alkanawi bari ya yi magana.
Assalamu alaikum.
Wai yana zuwa ka ce.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alkanawi, wato ina kallo kamar baka kula da wato ɓangare na munazara, baka kallon ɓangaren munazara.
Na'am.
Da farko abin da nake gaya maka, ba fa muna jayayya da kai akan cewa Ibn Taymiyyah a wajensa maulidi bidi'a ne ko kuma a'a bidi'a ake aikatawa ko kaza kaza ba, ba akan wannan muke magana ba. Muna magana akan insafin da Ibn Taymiyyah ya akan masu yi, ba kuma muna munazara da kai akan cewa Ibn Taymiyyah yana maulidi bane. Ka fahimci wannan magana da kyau? So saboda haka wa'incan maganganu Wa'incan maganganun da duk kake korowa cewa Ibn Taymiyyah ya faɗe su, haka dama haka ya faɗa.
Malam Ahmad.
Amma waɗannan kalmomin da ya bijiro da su ɗin na menene?
A'a.
Yanzu kana so ka cire zahirin kalmomin ka watsar da su?
Eh, akramakallahu.
Ka fahimci me nake magana?
A'a, ni ban watsar da su ba. Inda na yi bayani Malam Muhammad yadda ya shirya shek haka ai nake wannan, amma saboda tayin malam kaga akwai abubuwa da yawa.
A to idan baka watsar da su ba.
Malam Muhammad, ka ji tambayar da na yi da farko ko?
Na'am. Ah,
Shine ai nace malam ya tambaya na farko, malam ya karanta daga faɗin Ibn Taymiyyah wa kazalika ma yuhdisuhu ba'dun nasi, ya buɗo shafi na gaba ya karanta har izuwa inda Ibn Taymiyyah yake cewa kama ja'a fil hadisi ma sa'a.
Yanzu To ina zuwa. Akan menene zan jawo wajen a bisa akan menene zan karanta wajen, sai ka faɗi dalilin. Saboda ina inkarin me?
Hello? Eh, abin
Na'am, muna ji.
Kana ji na?
da yake faruwa, kana ji?
Ka faɗi fiskar, ka faɗi fiskar tukuna akan ina zuwa.
Abin da yasa
Ina inkarin menene zai sa in jawo wajen. A matsayin ina inkarin me?
yawa, saboda ni na ce Ibn Taymiyyah waɗanda yake cewa ta yiwu su samu lada, yanda Malam Muhammad yayi bayani, su ne na waɗanda ma ba su san addini ba, jahilai.
Shine na faɗa maka, ai a cikin karatuna, a cikin karatuna na bijiro da wannan.
Ma sai kai inkarin haka.
Ba saurare ne, na ce a fahimtar ka kai, ai a cikin siyaki ne ka ɗauki maganar.
A'a,
Ba wai Ibn Taymiyyah ya shigar da ita a cikin jumlolin da ya ɗauka cikin fata'azimul maulid wa ittikhaduhu mawsiman yayi ishara da cewa jahilai yake magana a kansu. Sannan ba ya ɗauke ta a cikin wa kazalika ma yuhdithu ba'dun nas Imamu fa hakan inda sara ba.
eh, aka maka Allah, ina ganin time yana ƙoƙarin ya cinye.
Sai na ce wato abinda kana ji na da Allah saurare ni, ni fa magana na ita ce kai ka bijiro to ai kazalika
Ni dai malam tambaya da ka ja dan ina da abubuwa da yawa malam, ina da abubuwa da yawa, ka mun tsaya a nan.
Alkanawi, mun sauke ka.
kana ji na Alkanawi?
Malam Ahmad, Malam Ahmad, ka gani matsalan da nake gani da kana rubutawa.
Alkanawi, na'am. Wato kana ji, eh, wato abin da yake faruwa kan Malam Muhammadu,
Malam Ahmad, da kana rubuta maganarsa. So, in ya kare kai masa bayani.
Malam Muhammadu,
Na'am,
kana ji na?
na'am,
Abun da nake magana a kai. Tun a cikin karatuna na bijiro nake cewa akwai waɗanda suna ganin ko jahilai ne Ibn Taymiyyah yake nufi.
na'am,
Ai ko a cikin karatuna in ya je ya saurara da kyau zai ji wannan magana. To saboda haka ni fa ba ina maganan cewa Ibn Taymiyyah yana maulidi ba ko Ibn Taymiyyah a wajensa ba bid'a ba ne.
na'am.
Ai lafazin bid'a ma ya bijiro da ita a ciki.
Sai sa ku biyun kun yi tirafi kamar kan jahilai Ibn Taymiyyah ke magana da shi.
Yawa to shi wannan a siyaki kana ji
To shi kenan, mu je na gaba. Mu je
Okay, to shi.
na?
na gaba malam. Malam
Eh,
Kana ji yau?
Ahmad, bari shi mu je na gaba.
eh, amma duk da haka Malam Muhammad na yi tambaya shine ai nace malam ya karanto min cewa daga faɗin Ibn Taymiyyah
Eh, na rubuta wa kazalika ma yubdisu.
ce ma yuhdisuhu ba'dun nas har zuwa inda yake cewa kama ja hadisi ma sa'a.
Ai yanzu ba kai yanzu
Na'am.
Malam Alkanawi, ka bar shi mu je na gaba, lokacin ka yayi, mun sauke ka.
Yawa shine.
Mun sauke ka lokaci.
A'a, tsaya mana, tsaya mana, tsaya mana Malam Muhammad.
Kana ji na?
Na'am. Malam Ahmad, rubuta maganar shi ba don Allah ka bari ya gama domin lokacin shi yayi.
Yawa da zai
Eh, ba damuwa.
Kuma muna cikin lokaci.
Ina jin sa ai.
Yawa, sannan kuma abu na biyu shine ya ce wannan ayar qul bi fadlillahi cewa ana nufin ayi maulidi.
Na'am.
Kamar yadda muka sani sahabban manzon Allah sallallahu alaihi kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya faɗi cewa suna karanta ayoyi 10 ba a ƙara musu sai sun yi aiki da wannan. To shin sahabbai ba su yi aiki da wannan ayar ba ne? Kuma wane malami ne cikin malaman tafsiri ya fassara ta a cewa yin maulidi ake nufi? Shi ma wannan Malam Muhammad samun shi a cikin malaman tafsiri.
Na rubuta. Na rubuta.
Sannan kuma akramukallahu ya yi bayani cewa wai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man sanna fil Islami sunnatan hasana, wai ya ce wai duk wanda wai ya kirkiro. To tambaya shine, shin wannan hadisin yana da ɗan uwa ko ba shi da ɗan uwa? Wannan hadisin yana da ɗan uwa, shine man ahya sunnatan min sunnati qad umitat ba'di kana lahu min al-ajri mislu man amila biha, har dai zuwa ƙarshe. Kaga a ƙa'ida na ilimi baka zuwa ka ɗau ɗan uwan hadisi ka bar ɗan uwansa, Sai kuma ka zo ka kafa hujja da ɗaya. Shi yasa Imamu Shaɗibi da ya zo bayani kan wannan hadisin sai yake cewa fadalla ala anna sunnata hahuna mislu ma fa'ala zalika sahabi wa huwa al'amalu bima sabata kaunuhu sunnatan, ya'ani as-sadaqa, saboda hadisin yana da sababul wurud cewa wanda ya sunnanta sunna. To kaga wani hadisin ya fassara, ba wai ana nufin a wai kirkiro ba. Abinda za ka yi wa malam tambaya a nan shine, shin wannan man sanna fil Islami sunnatan hasana yana da ɗan uwa? Tambaya kenan. Idan malam ya ce yana da ƴan uwa, to sai ka yi wa malam tambaya ta biyu, me yasa bai haɗa shi da ɗan uwansa ba sannan ya fassara ya fitar da wani abu da yake so ai ya tabbatar? Tambaya ta biyu kenan. Sannan tambaya ta uku, ya kawo wani hadisi cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama wai ya yi wa kansa yanka bayan annabta. To wannan hadisin hatta Imamul Bayhaqi da ya fitar da wannan hadisin a ƙarshe sai ya ce hadisin munkar, wannan hadisi ne munkar. Hakan nan Imamun Nawawi a cikin Almajmu juz'i na 8 shafi na 431 ya ce wannan hadisin batil, hadisi ne na ƙarya. Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Fathul Bari juz'i na 9 shafi na 509 da ya zo kan wannan hadisin sai ya ce la yasbut, bai tabbata ba. Dan haka tambaya na uku, wannan hadisin malaman da suka inganta shi shine tambaya na nawa?
Na uku.
Na uku. Sannan tambaya ta huɗu, Malam Muhammad ya ce wai Abu Lahab wai ana khaffafa masa cewa ai saboda wai ya ‘yanta baiwa. To da Allah ina so malam ya yi wa al'umma bayani, ta yaya aka tabbatar da wannan? Shin a mafarki ne wani ya gani ko manzan Allah ne ya ce ana khaffafa masa? Shin manzan Allah ne ya faɗi ya ce ana khaffafa wa Abu Lahab? Sannan kuma in ma ya tabbata manzan Allah ya faɗi, shin dan ya yi farin ciki da manzan Allah ne? Dan kaga a lokacin ai bai san annabi ba ne, ballantana a ce ai munnaye da haihuwan manzan Allah. To kawai dai abin da nake so ya tabbatar a nan, ya kawo hadisin da manzan Allah ya faɗi cewa ana khaffafa masa. Sannan abu na ƙarshe, Malam Muhammad ya ce wai in kawo masa malamin da ya yi irin fahimta ta cewa Ibn Taymiyyah ba haka ba ne. Akwai babban malaminmu Ar-Ruhaili, gashi zan sa muryarsa, shine abu na ƙarshe. Yayi kace-kace da wannan magana cewa wai Ibn Taymiyyah yana jawwaza maulidi. Totally babu hujjan maulidi a cikin littattafan Ibn Taymiyyah. In malam kuma ya fassara mana wannan wajen da nace ya ja, kawai ya ja ya fassara.
Ah, to shi
har izuwa gabar wannan hadisin. Tsaya in danna wannan kawai.
Ah, malam ka faɗi muna ka bar ka ke da ka faɗi in an karyata kan sha bar ka kawo hujja.
A'a, yanda za a yi, tsaya in turo ma sai ka danna. Ai cewa yayi wane ne ai magabaci na akan cewa Ibn Taymiyyah kaza yake ai nufi.
Eh, shi ka gwada magabacin ka, in ka gwada ka kare nan ya karyata ka ne shi ka kawo wannan hujjan ka.
A'a,
bai karyata ka ba.
Ni ne.
Bai karyata ka ba.
A'a, ya tambaye ni ai ya ce waye ai ya faɗi wannan fahimtar tawa, ai ya faɗi.
Eh, ya faɗi, amma yanzu ya ce waye, in ka ce Muhammad ni Ibn Taymiyyah ne ya kare, in ya ce karya ne shi ka kawo hujjojin audio ka da video ka duka.
Ai yanzu kana ji?
Na'am.
Ai yanzu saboda a sa wa al'umma su ji. Ai yanzu koda a wajen malam shi ya gamsu ko a'a shi ai bai gamsu ba, ai wa'ansu za su gamsu. Sannan kuma ina ganin a karatuttukan da malam yayi akwai abubuwa da yawa. Eh, akwai abubuwa da yawa gaskiya.
Don jama'a na da yawa, kai hankuri ai maka a amsa maka tambayoyinka.
Eh, to shikenan.
Eh, mun gode, Allah ya saka da Allah ya saka da alkhairi.
insha Allah.
To da farko maganar da to assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Da farko maganar da Alkanawi yake ta damuna akan cewa in ja masa abun da yake gaba, iya abun da yake nema shine a gaya saboda an faɗi ɓangaren jahilai a ciki, shine abun da yake nema.
Kuma dama na riga a cikin karatuna na riga na faɗi wannan. Wannan baya buƙata kuma sai na sake maimaita shi.
Ina ga mu
Ai ba yana amma maganar da nake magana ita ce, ita ma maganar a cikin siyaƙi take. Saboda haka zai fahimci maganar Ibn Taymiyyah shi a wurinsa yana nufin jahilai ne ta hanyar siyaƙi ba ta hanyar zahiri ba. Wannan shine abin da na gaya masa. Saboda kalmomin Ibn Taymiyyah na zahiri sun riga sun fita a cikin maganganunsa. Wannan shine. Sannan na biyu yana maganan cewa hadisin man sanna fil Islami sunnatan
A'a, na biyu shine kul bi fadlillahi.
Eh, awa kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu. Wa ya fassara wannan a matsayin maulidi ake nufi? Duk wanda yake bibiyan littattafai, duk wanda yake bibiyan littattafai na waɗanda suka yi rubuce-rubuce akan maulidi, su Hawilil Fatawin, su Allimu Auladakum Muhabbata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, su Majmu'ul Latifun na Dr. Asim Ibrahim da makamantansu, za su ga cewa suna kafa hujja, suna kafa dalili da wannan ayar. Sannan abunda al-Imamul Alawi al-Maliki yake kawowa, ya kawo maganar lokacin da Allah yake cewa qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'una, sai yake danganta annabi da rahama, sai ya fassara wannan ayar da wata aya da Allah yake cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, lalle ba mu aiko ka ba face ka zamto rahama ga talikai. Sannan daga cikin masu naƙali sun naƙalci maganar da al-Imam Suyuti ya kawo a cikin Ad-Durrul Mansur fi Tafsiri bil Ma'thur akan wannan rahamar. Daga cikin fassare-fassare da ake wa rahama akwai a manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ana fassara shi da wannan rahama din. Wannan kuma ya naƙalci fassarar Abdullahi dan Abbas akai. Abdullahi dan Abbas ya fassara wannan rahama da Annabi Muhammadu. A cikin fassare-fassaren da aka yi wa rahama kenan akwai Annabi Muhammadu. To Allah ya ce a yi farin ciki da wannan rahamar. To tunda an ce a yi farin ciki da wannan rahamar, waye rahamar a wajen? Kaga Annabi Muhammadu shi ma ya shiga cikin ma'anar rahama a nan. So ba za ka kore Ƙur'ani ya zama rahama ba, ba za ka kore musulunci rahama ba, kamar haka ne ko ba za ka kore Annabi sallallahu alaihi wasallam rahama ba. Kuma rashin ma yadda da haka kamar ma kaskantar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ne, domin Annabi rahama ne, Annabi rahama ne. To Allah ya ce a yi farin ciki da wannan rahama ne.
Malam, idan na fahimce shi yana guda wa ya fassara shi haka nan, wa ya fassara cikin magabata?
wannan Shine nake faɗa a yanzu. Na ce al'imamu Suyuɗi kansa a cikin Hawilil Fatawi. Haka ya zo a cikin Allimu Auladakum, yawa Allimu Auladakum Mahabbata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Abinda nake magana a kai fa, suna kafa hujja da wannan ayar akan tabbatar da maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ko ba ma su kaɗai ba, wannan kan malamai suna nan da yawa. Abinda nake so dai kawai in faɗa, ina takaitawa ne. Kuma insha Allah a darussa na gaba in zan zo in zana su ma in faɗa muku shafunan. Yanzu haka ina muna karatun nan babu littafi guda ɗaya a gabana, babu littafi ƙwaya ɗaya da na ajiye a gabana. Amma abin da nake so kawai in tabbatar wa duniya shine idan ana buƙatan cewa zan zo in karanta wuraren inda suka yi ishara da ma'anan cewa za a kafa wa maulidi hujja da waɗannan ayoyin, kuma waɗanda suka kai su kafa hujja da ayoyin. Domin al'imamu Suyuɗi hafiz ne a ɓangaren hadisi, malamai suna ce ƙarshen mahaddata hadisi kenan alhafizu Suyuɗi yana daga ciki. Sannan idan misali Alkanawi ya kawo maganar daga cikin maganganun da yake faɗa, ya yi naƙadin wancan hadisi da na kawo wanda yake magana akan matsalar Abu Lahab. Haka ne ko? Malam Muhammadu.
Na uku ne, man sanna sunnatan.
To, hadisin man sanna fil Islami sunnatan. Me yasa ban kawo ɗan uwansa ba? Wataƙila ban sani abin da yake nufi da ɗan uwansa ba. Amma hala ina kyautata zato yana nufin hadisin da yake magana akan fa inna kulla mudathatin biɗa wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fin nar. Wataƙila idan yana magana akan wannan sai ya ce to ka haɗa hadisan guda biyu. Natijar da zaka fitar shine zaka samu akwai abin da za a farar da shi bayan annabin kuma ya zama alkhairi, domin annabin ne ya ce man sanna fil Islami sunnatan hasanatan walau ajra wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah.
Kenan wancan kamar na'am.
Wato wannan Hadis na da danwa, kamar yana da yanwa.
Eh, shine yanzu maganan Aidam nake faɗa, saboda ai ya ce ban kawo ɗan uwansa ba. Amma tunda bai ambaci ɗan uwan da yake nufi ba, ni ina kyautata masa zato wataƙila yana nufin wannan hadisin fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fin nar. Wataƙila yana nufin man ahadatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Wataƙila yana nufin man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd. Wataƙila yana nufin waɗannan. Idan waɗannan ne yake nufi, to su ma suna nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi inkari, amma mu a wajenmu yadda muke ɗaukan waɗannan hadisan, kamar yadda al-Imam Nawawin da ɗazu na ji yana ƙoƙarin ya kwatin ya kafa hujja da shi. Idan ka duba a cikin Sharhul Muslim, al-Imam Nawawi yake cewa wannan amun makhsusun, hadisin da yake magana fa inna kullu mudathatin bid'a, yana magana akan bid'o'i waɗanda suke na haramun, bid'o'i waɗanda suke marasa kyau. Shi yasa ma sun kasa bid'an a kashi biyar, akwai waɗanda suka kasa ta huɗu, akwai waɗanda suke cewa biyu. Kuma malaman musulunci da yawa akwai wanda suka yi wannan kason. Kuma duka idan ka tambaye su ta ina suka samu wannan kason, wataƙila a fili ba za su ce maka ai annabi ne ya kasa shi zuwa kashi biyar ko kashi huɗu ko kashi biyu da ake faɗan ba. To kaga a nan hadi al-Imam Shafi'i yake cewa al-bid'atu bid'atani, ma wafaqa sunna fa huwa mahmuda wa ma khalafa fa huwa mazmuma. Yake cewa bid'a iri biyu ne, duk abin da ya dace da nassi wannan abun yabo ne, duk abin da ya saba da nassi, ma'ana kitab, Qur'ani ko sunna, to wannan shine abun zargi. A wani wajen yana cewa albid'atu darbani, ma uhdisa yukhalifu kitaban aw sunnatan aw atharan aw ijma'an fa hadha bid'atun dalala, wa ma uhdisa lam yukhalif shay'an min zalika fa hadha bid'atun ghairu mazmuma. Al-Imam Shafi ya faɗi wannan magana. Kuma dukkan waɗanda suka yi magana akan abun da ya shafi man sanna fil Islami sunnatan hasanatan, wannan hadisin yana nan a cikin Sahih Muslim, kuma shi ma hadisi ne da malaman suke kafa hujja da shi akan farar da abubuwa waɗanda suke masu kyau, waɗanda suke masu kyau. Ai idan tafiya ta yi tafiya, kamar yadda ya bijiro da waɗannan tambayoyin, ni ma ina da tambayoyi da wanda da zan bijiro masa ai, waɗanda na faɗa a farko, nake cewa akwai abubuwa da yawa wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi su ba, kuma yanzu haka ana yin su, amma kuma ba a ce meye ina da qurunul mufaddala ba su yi su ba. Suna nan da yawa, ina da lissafin su wallahi sama da 40 cikin wanda na zana. Amma na abunda nake faɗa, ina cewa wannan hadisin man sanna fil Islami sunnatan hasanatan annabi ne ya faɗa, kamar yadda hadisin fa inna kullu mudasatin bid'a, al-Imam an-Nawawi ya ce wannan amun makhsusun, kamar yadda ya zo a cikin Sharhu Sahihi Muslim, kamar yadda al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani shi ma kansa babban malamin hadisi ne, duka sun ce ai bid'an ta kasu, shi kansa al-Hafiz Ibn Hajar din ya tabbatar da haka. Wanda kamar na faɗa a farkon karatuna, na ce a duniyar musulunci a yanzu inda a ilimin hadisi ne, idan ka ajiye al-Hafiz Ibn Hajar ba wanda zaka ambata. Kuma wannan waɗanda suke hukunci akan wannan ilimi na hadisi, wato irinsu ne muke ɗaukan bayanansu. Sannan sai maganarsa na cewa wannan mutumin, cewa hadisin da ya zo a cikin Sahih Bukhari wanda na ambata cewa Abu Lahab mafarki kaza kaza, har wajen yana ƙoƙari ya kore dai wannan hadisi. A cikin karatu na faɗa nake cewa idan akwai wanda suka ɗauki wannan hadisin a matsayin ba abun dogaro ba a wajensu, sai na ce to su koma mana su dubi wa'ancan hadisan da aka kawo su ingatattu sahihai. Misali, hujjar da Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani ya kafa wa maulidi lokacin da yake cewa qadima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-madinata wa wajada al-yahuda yasumuna yawma Ashura fasalahum faqalu yawmun aghraqa Allahu fi fir'auna wa najja Musa wa nahnu nasumu shukran lillahi ta'ala ala ma manna bihi fi yawmin muayyan, har zuwa ƙarshe. Kaga Al-Hafiz Ibn Hajar ya kafa hujja da wannan hadisin, kuma yana cikin Sahih Bukhari, yana cikin Sahih Muslim. Da yasa Alkanawin bai yi magana akan wannan hadisin ba? Misali, idan bai yarda da wancan hadisin ba, to sai ya yarda da wannan. Na kawo hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su'ila an sawmi yawmil ithnain, an tambaye shi me yasa kake azumin Litinin, ya ce zaka yawmul wulidtu fi, saboda ranan haihuwa na ne. Malamai suna kafa hujja da wannan hadisi akan maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma yana nan a cikin Sahih Muslim. Me yasa Alkanawi bai yi magana akan wannan hadisin ba? Tunda shi din ingatacce ne, ka je ma bai yadda da wancan hadisin ba, to me yasa ba zai yadda da wannan ba? Shine wancan din nake cewa na irin malamai, irin malaman hadisi suna kafa hujja da shi shi ma, saboda dama sun sa akwai ingantattun hadisai da suka dogara da su. Shi yasa Nasiruddin Dimashqi yake cewa idza kana hadha kafiran ja'a dhammuhu Wa tabbat yadahu fil jahim mukhallada ata annahu fi yawmin ithnain da'iman yukhaffafu anhu lis-sururi bi ahmada fama dhannu bil abdi alladhi qala ummuhu bi ahmada masruran wa mata muwahhida. To kaga wannan, kaga Nasiruddin Dimashqi hafizi ne akan hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, kuma shi ma da wannan hadisin ya kafa hujja da wannan hadisin akan maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam. So saboda haka, wato abinda nake so da Alkanawi ya riƙa lura da shi a ɓangaren munazara, in yana buƙatar munazara, ya riƙa sauraron abin da mutum ya faɗa ma tukuna kafin ya yi naƙadi. Domin inda ya saurare ni sosai, wallahi ba zai kawo duk maganganun da ya kawo nan. Shi yasa lokacin da yake magana ma kawai ina dariya, saboda abin da yasa nake dariyan Allah ya sani. Ba ina rena masa ba, amma na san bai saurare ni da kyau ya ji ma abubuwan da na faɗa ba. Da ya ji abubuwan da na faɗa a farko, ba zai bijiro da waɗannan maganganu da ya faɗe su ba.
To shi kenan malam.
Na faɗa na ce ko da yawa ko da bai yadda da
Duba mu ba college kuma dama lokacin ya riga ya kai. Shi yasa duba mu ba college dama kadan don Allah, domin mu ba su hakkin su. Muna da kwalan ga. Assalamu alaikum, kwala na farko.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, sunanka, daga na ke kiran mu?
Sunana Idris Ilyasu Idris, ina kira daga nan.
To Malam Idris, An ji karatu ko yanzu aka shigo?
Ai da ni aka fara insha Allah tun daga farko.
Masha Allah, to muna jin tambayanka.
A gurguje ina da tambayoyi guda huɗu insha Allah.
A'a, ɗaya ko biyu za mu doka, inda ɗaya ko biyu ne.
Da farko dai A tambaya ce kawai, ai ba wani ƙarin bayani, Malam Muhammad.
No, naka wurin bayanin ka watakila ya doki lokaci. Shi yasa kai hudun na Malam Zabi wanda zai amsa. Muna Na ɗaya.
To shikenan. To ba damuwa. A da farko ina ma malam fatan alkhairi, Allah ya saka wa malam da alkhairi. Sai ba Malam Muhammad, ina maka fatan alkhairi duka, Allah ya tabbatar da mu akan bin sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
A tambayoyi na a gurguje su ne kamar haka. Tambaya ta ta farko shine, a haƙiƙa kamar yadda malam ya faɗa a cikin tafsir na Jalaluddin Suyuti, na ga shafi na 308 kenan, akwai bayanin inda tabbas ya ce kul bi fadlillahi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake nufi, wanda an karɓo daga Ibnu Asakir da kuma Ibnu Jarir cewa daga Ibnu Abbas, Allah ya kara masa yarda, cewa kul bi fadlillahi, to bi fadlillahi nan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ake nufi. To sai dai kuma a shafi na gaba.